Kai dala, dala ta zama dala, dala babbar gayya, babbar kafar sadarwa.
Masu kallon mu akan mita 88.5 Dala FM muryar zamani kuke tare da mu a daidai wannan lokaci, wanda yanzu haka muke gidan ajiyar namun daji na jihar Kano, wato gidan zoo, inda bisa al'ada kowace shekara, musamman ma kama daga ƙaramar sallah, babbar sallah, a bisa al'ada al'umma da dama ne suke cincirindo, suke cikakwari ganin cewa sun shigo wannan gida na gidan ajiyar namun daji, wato gidan adana namun daji kenan a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wanda bisa al'ada samari da 'yan mata, manya da yara ne suke tururuwa ganin cewar an zo wato wannan gida, inda a hannu guda ake zuwa kallon wato namun daji daban-daban, wanda kuma a hannu guda za ka ga cewar akwai wurare dandali da wato ake zuwa a yi wasannin da dama. A daidai wannan lokaci kuma, kamar yadda muka shigo wannan gida, wato gidan zoo da ke birnin jihar Kano Dabon Najeriya, za ku ji mu da wasu daga cikin mutane, musamman ma don jin abin da wato suka zo yi a wannan guri da ma kuma abubuwan da suka ɗauki wato hankalinsu. Ku biyo mu.
Salati da kakkarawa kanin kawa mai kyawun sau nufi na ma'aikin Allah a bana na mai tarin kyau.
Ga ki a wannan guri, ga misali, me za ki bayyana a kai?
Gaskiya ina farin ciki sosai saboda Allah ya nuna mana wannan shekarar da ba kowa ne yake gani ba. Sai dai in ce ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara maimaita mana.
Kamar kin ɗau tsawon wane lokaci kina zuwa wannan gida?
Gaskiya an ɗan jima, za a yi kamar shekara 2 haka ko 3.
Daga lokacin da yake fara zuwa wannan gida kawo yanzu, ga misali, kamar menene ya fi ɗaukan hankalinki a wannan gida?
Gaskiya ina zuwa ina ganin abubuwa da dama suna ɗaukan hankalina. Ina shiga gidan rawa in ga abubuwa, in hau lilo, abu dai da dama gashi nan da yawa.
Kamar a ɓangaren namun daji, da me da me kika gani?
Na ga mesa, na ga zaki, na ga kura, na ga biri, na ga maciji.
Ga ka a wannan wuri, ga misali, me za ka bayyana?
Eh, mun zo wannan gidan zoo ne bikin sallah. Kamar yadda lokaci-lokaci mukan saba zuwa da yara. To amma kuma wannan karan ikon Allah babu yara, iyaka ni kaɗai na samu halarta.
Kamar ka kai tsawon wane lokaci kana zuwa wannan guri?
Kai, aƙalla gaskiya tun ina firamare. Tun ina firamare mukan zo daga makaranta irin ziyara haka. Wanda kuma daga haka ni ma na yi developing interest akan irin wannan ziyarce-ziyarce lokaci bayan lokaci.
A duk lokacin da ka zo wannan guri, menene fi ɗaukan hankalinka?
Abin da ya fi ɗaukan hankali na gaskiya yanayin wajen. Saboda duk lokacin da ka zo za ka ga canji daban-daban. Wannan karan idan babu wannan namun dawan, wata shekaran idan ka zo za ka same shi. To haka gaskiya abin da yake burge ni dai da wajen kenan.
Kamar zuwanka a wannan rana, ga misali, da me da me ka gane wa idanunka?
Abubuwan da na gani, na ga kura, na ga zaki, na ga giwa ga ta nan ma a bayanmu.
Ita ce a bayan ka ke?
Yawwa, sannan kuma na ga jakin dawa, kuma na ga birrika ma iri-iri, sannan kuma mun ga kasa a can. Da sauran ma abubuwan ma da ban ma san sunansu ba.
Ana batun cewar a duk lokacin da mafi akasari samari suka zo wannan guri, bayan kalle-kalle ma har 'yan mata suna yi. Ya abin yake ne daga ɓangaren ka?
Eh, sosai ma akwai masu yin 'yan mata sosai, dan na gani daban-daban.
Allah ma.
Amma ni dai kan ban yi ba.
A me yasa baka yi ba?
A to ai ka san yanayin abun ne, kowa da kwai abun da ya fi burge shi.
Kai ba ga wacce ta burge ka ba kenan?
A'a, kula-kulan 'yan matan ne ni baya burge ni.
Amma ba wa 'yar budurwar da ka gani misali ta burge ka?
A ina da tawa ne, akwai wacce aka bani.
A to ai watakila.
Ta alƙawari ce, ga zoben ta ma a hannuna.
Wani zai ce me yasa baka zo da ita ba?
A'a, ai ta ba ta son hayaniya da yawa ne.
Ina saƙon?
Hayaniya da yawa takan sa ta ciwon kai.
Kamar wane shiri ko kuma me ka ɗan iya siya mata a wannan guri, kasancewa ana siye-siye a iya kai wa 'yan mata?
A bikin sallah?
A cikin wannan gidan, kasancewa ga masu siye da siyarwa nan.
O a nan? A abin da na siya kuma na haɗa kayanna ne da ita.
Wace sana'a ake a cikin wannan gida?
Mu dai mun yi display ne na photography instant wanda za a ɗauka yanzu a wanke.
Kamar aƙalla ga misali ka samu tsawon wace shekaru kana zuwa wannan guri?
Eh, magana ta gaskiya, a baya can na samu sama da shekara 45 ina zuwa.
Kana zuwa kai sana'a kowace shekara kenan?
Kowace shekara ne. Kuma ina da yara. Bayan ni kuma ina da yara suna zuwa.
Kamar ya yanayin yadda sana'ar ke kasancewa a wannan shekarar?
Alhamdulillah, kusan in ce a gaskiya sana'a yau wannan dai shekarar gaskiya ta fi kowace a saboda kasancewar akwai abubuwa da yawa wanda suka faru na rashin hawa da sauransu. Duk inda aka ce babu hawan nan na ɗaya, na biyu, na uku, to a tabbatar gidan zoo yana cika. Mutanen ƙauye, mutanen birni, mutanen wanda ba ma na Kano gaba ɗaya suna zuwa suna halarta.
Ya za ka bayyana yanayin alheri ga misali ko alfanu da kuke samu a wannan gida a duk shekara?
Alhamdulillah, ai wannan harka ta hoto inda taƙaice dai na samu ma street Ado Mai Hoto Street.
Me kenan?
In ka je a Long Road, a Long Tukuntawa, kafin ka je gidan rediyon Tukuntawa da Ado Mai Hoto Street. Kuma wannan alfanu hoto ba abin da zan ce mishi. Shi ya mun komai, shi ya sponsor ina wajen karatu.
Wato ɗaukan nauyi, wato ya ɗauki nauyinka wajen karatu.
Komai ma, komai ma, komai ma. Ba abin da za mu ce wa hoto sai dai alhamdulillah.
Kasancewar gashi kuna ɗaukan hoto a wannan guri wanda kuma har ma za a iya wanke wa mutum nan take a bashi.
Na.
Ga misali ga ɓangaren samari da 'yan mata ko masu aure, wani ɓangaren ne suka fi yi ne a wannan shekarar?
Eh to a gaskiya yawanci family pictures ya fi. Eh, wanda za a haɗu gaba ɗaya in sun zo da abinci sun gama sun ƙoshi, sai kuma a koma gefe ɗaya sai a baza kolin gyara jikin su. Maimakon saurayi da budurwa ɗauki kala ɗaya, wancan na family sai a ɗauki kamar kala 10, kala fiye da haka.
Ina ka zo wannan wuri?
Na zo gidan zoo, gaskiya abin ya ƙayatar da ni, ya burge ni. Dan wannan shekarar ban taɓa ganin shekarar ta cika ma kamar wannan shekarar ba gaskiya. Abokai da abokan arziki da yan uwa gaba ɗaya haɗa an gaggaisa, ko ni ga na zo da yadda dauta ta, ita kanta ba taɓa zuwa wannan ba, amma gashi wannan shekarar Allah ya kawo mu da ita. Muna taya wannan guri farin ciki sosai da sosai. Gaskiya abin ya burge ni wallahi sosai wallahi.
Kamar menene ya fi ƙayatar da kai a wannan wuri?
Wallahi jama'ar da muka gaisa sosai, wanda muka raɗe yan classmate ɗina sosai, mun daɗe ba mu haɗu da su ba, amma wannan shekara ta sa mun tara zumunta sosai wallahi, mun haɗu. Abin ya burge ni wallahi sosai.
Ga ki a wannan gida da kika samu damar zuwa, menene ya fi ɗaukan hankalinki?
Abubuwa da yawa kamar in ga su zaki, su kura, duk yana burge ni. Kuma in zo in shiga gidan rawa in ga ana yin rawa, hakan ma yana burge ni.
Kamar a wannan guri da me da me kika gani?
Kamar zaki, kura, maciji duk na gan su.
Gashi kasancewar ana batun cewar wasu samari da 'yan mata suna zuwa da is okay ɗinsu, ke ya abun yake ne daga ɓangaren ki?
Gaskiya ni saurayina ba zan iya zuwa da shi nan gurin.
Saboda me?
Saboda gurin ne yayi ƙura da yawa.
Kamar ya yayi ƙura bayan gashi ana
Eh mana, ba na so ya zo ya ƙura da yawa.
Kamar me ka shirya masa wajen ganin kin siya masa a wannan wuri?
Ana siya mai alewar chocolate har da gilas ɗin da zai sa ya ɗau min wanka.
Tsawon shekara nawa kina zuwa wannan wuri?
Na kai shekara 5 zuwa 6.
Ga ka a wannan guri ga misali da ka samu zuwa, kamar me ya fi ƙayatar da kai?
Na zo na ga jama'a wanda baka daɗe ba ka ringa gani ba, kuma na ga su zaki, su giwa, duk sun bani sha'awa.
A duk shekara misali kake zuwa wannan wuri ko kuwa abin yake?
A'a dai gaskiya ina zuwa dai shekara dai shekara, amma ba kullum ba.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wanda muka kawo muku tattaunawa ne da al'umma da dama da ma irin abubuwa yadda ta riƙa kasancewa a cikin wannan gidan adana namun daji, wato gidan zoo da ke birnin Kanon Dabo Najeriya da ke wato arewacin ƙasar nan, wanda kuka ji mu da ɓangaren mutane kama daga samari da 'yan mata da manya da yara duka da suka zo domin samun nishaɗi a wannan guri. Kuma guri ne da al'umma suke dandazo don zuwa kallon wato ababen wato namun daji. A hannu guda kuma akwai ɓangare na nishaɗi kamar yadda kuka rigaya kuka gani. Sunana Hassan Mamuda da kan mita 88.5 da Laifin Muryar Zamani da ke jihar Kano Daban Najeriya.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani hello.
Radio ta Dala FM murya zamani hello.
Kunna murya zamani hello, kunna murya zamani hello, Dala zamani salo salo. Dala.
Ciyo ƙwallo, murya ba ta malmalo, murɗa murɗa sai ku mulmulo, rediyo ta.